To, wannan sauye-sauye dama kamar yadda kowa ya sani, mai girma gwamna ya sha ayyana cewa shi aiki na gwamnati, musamman irin wannan, yana da lokaci, ko da ma ba irin wannan sauye-sauye ba. Kuma a matsayinsa na gwamna yana da dama, kamar yadda naɗa, zai iya kuma yin gyare-gyare. An yi wannan gyare-gyare ne kuma ba don komai ba illa domin tabbatar da ayyuka da kuma yadda wannan mulki nasa yake gudana a jihar Kano, ta yadda zai samu damar ci gaba da tallafa al'umma wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Waɗanda wannan gyare-gyare ya ɗan shafa, akwai sakataren gwamnatin jiha, akwai shugaban ma'aikatan fadar gwamnati, akwai kwamishinoni guda biyar na kuɗi, na ayyuka na musamman, na al'adu, da kuma kwamishinan yada labarai da kwamishinan ma'aikatar kula da karkara da cigaban al'umma.
Amma kamar mai gwamna ya yi la'akari da shi wajen sauke kwamishinoni biyar da sakataren gwamnati da kuma shi shugaban ma'aikatar fadar gwamnati?
Kasan ita gwamnati, lokacin da ya naɗa su watakila wani ba zai ce me yasa aka naɗa su ba, amma yanzu kuma da aka sauke za a ce me yasa. To, ba wani abu bane ba, babu wani a cikin su, babu wani wanda ya laifi a cikin su, babu wani wanda baya aikin sa daidai gwargwado, sai dai kawai shi gyara idan ya tashi ana yin sa ne a daidai lokacin da ya kamata domin samun ci gaba a wannan gwamnati mai albarka. Haka su ma waɗanda aka canja wa ma'aikata, kowa an kalle shi ne an ga ƙwazonsa, an ga irin yanayin da ya dace da shi, an caccanja musu gurin aiki ne domin su ji daɗin yin ayyuka, su ci gaba da tallafawa mai girma gwamna.
Kamar su waye wannan sauyi ya shafa wanda su ba a cire su ba?
Eh to, akwai shi kansa mai girma mataimakin gwamna, wanda shine kwamishinan ƙananan hukumomi, ya koma ma'aikatar ilimi mai zurfi. Sannan akwai kwamishinar jin kai ta koma ma'aikatar mata, ita kwamishinar mata ta koma ma'aikatar yawon buɗe ido da al'adu. Haka dai da sauransu. Akwai kusan kwamishinoni guda 10 wanda aka caccanjawa gurare da kuma wasu waɗanda su kuma aka basu a inda suke. Wani adalci da mai girma gwamna ya wanda mafi akasarin gwamnoni ba sa yi shine su kansu waɗanda aka sauke daga makaman nasu su biyar da kuma shi mai girma shugaban ma'aikatan fadar gwamnati, an ce su zo ofishin gwamna su reporting domin duba yiwuwar ba su wasu mukaman da za su ci gaba da tallafawa wannan gwamnati.
Amma suna cewa kamar an akwai 'yan bora da 'yan mowa haka, shi sa wasu aka sallame su.
Ai gwamnati ita ta kowa ce, wanda yake a ci wanda baya cikin ta ma a matsayin jami'in gwamnati nata ne. So a gwamnati ba a bora ba a mowa. In ka ana bora ana mowa, to wani abun ne can daban. Amma a gwamnati wanda baya cikin ta ma nata ne, da dan APC da dan APGA da dan Labour Party da dan NNPP, duka gwamnatinsa ce. Kuma amfanin shi irin wannan sauye-sauyen yana ba da dama wajen ƙara ƙwazon aiki ga waɗanda aka naɗa a mukamai daban-daban, domin ka san cewa ana kallon ka, ana duba irin ayyukanka, ana kallon ƙwazon ka. Wani za a kalli ƙwazon sa. Yanzu misali, akwai ma'aikata da yawa, wani yana advisor sai a mai da shi kwamishina wata ran, wani yana kwamishina a mai da shi advisor. Duka ba ana nufin wannan ya gaza bane ko wannan ya kasa bane, ana kallon ka ne a ga ƙwazon ka da kuma irin abin da ka fi ƙwarewa a shi, sai a ɗora maka wannan nauyi a ce je ka guri kaza.
Amma kamar shi SSG, kwanaki dambar wannan ta Abba tsaya da kafarka, wasu na ganin cewa kamar shi an sauke shi ne saboda wannan, ba kwa tsoro ya koma kuma daga baya riƙa ya kusar gwamnatin?
Ai wannan kowa ya gani, duniya ta gani. An yi sulhu, an ba da haƙuri, an yafi juna. So wannan ina gaba maganar wannan zarafi ba ce, ba shi da wannan abin, ba shi da alaka da Wannan maganar ba ta da alaka da wancan.
Amma kuma aka sauke shi.